اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Tsira da amincin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da sabonsa da iyalan gidansa da duk wanda suka bi koyarwarsa har tashin kiyam. Yau ranar Juma'a, ranar da muke karanta Alkur'ani mai girma, muna cikin suratul Tur kusa da ƙarshe. Yau za mu tashi daga kan aya 44 ne na sura, ci gaba da magana kan mushrikai, kafirai waɗanda suke tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wancan lokaci, wanda ba su yi imani da shi ba, ba su gaskata shi ba. Muhaji inda aka cewa am lahum ilahun ghairullah subhanallahi amma yushrikun. Shin su mushrikan suna da wani abun bauta kuma bayan Allah? Tsarki ya tabbata ga Allah akan duk abin da suke tarayya da shi, suke yi wa Allah tarayya da shi. Sale ya cigaba cewa wa in yaro kisfan min sama.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Tuna Allah yana ba da labari game da mushrikan wajen ainihin taurin kai da suke yi wa dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, kangarewansu game da addinin Allah. Allah ce wa in yaro kisfa minas samai sakitan, ko da sun ga wani kisfan, wani ɓaɓɓaƙewa daga sama, sakitan yana mai fadowa a kansu, ai yana fadawa a kansu, yu'adhibuna bihi, ana azabtar da su da shi. Allah ce da azaba zai soka kansu daga sama, su kafiran, lamma sadaku, ba za su gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walamma aikanu, ba za su taba samun gaskiya cikin zuciyarsu game da manzon Allah. Don haka bal yaquluna, sai za su ringa cewa sahabun markum, ai wannan girgije ne kawai mai hauhawan juna kawai, ba wani abu ba ne. Kenan ba su ɗaukar azaba a matsayin aya, ana yi musu azaba ne domin su yi tunani su koma zuwa ga Allah. To amma ba su wannan tunani.
Ba ruwansu. Aka za su ce kawai wannan ai sahab markum. Sai zai fazaruhum, ai ka ba su, ai da auhum ya Muhammad, ƙyale su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su da halinsu, hatta yulaku yawmahum alladhi fihi yusrakun, har za su hadu da wuninsu wanda cikin wannan yinin ake sumar da su. Yinin za su mutu a sume wannan wuni. Wa zalika yawmul qiyama, shine ran tashin kiyama. Duk wani tsayan da wani zai yi, ka rabu da shi ta yi, akwai ran da zai gamu da gamuwansa. Duk yadda mutum ya kai ga kangarewa, to ƙyale shi, matuƙar ka ainihin kai mai nasiha, ka tunatar da shi da littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ki ji, to ka bar shi Allah. Zai gamu da wata rana, shine yawmuhum alladhi fihi yusakun. A wani wani sai fadharuhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'an ka'annahum ila nusubi yufidun, khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Ka bar su, ji Allah, yahudu su yi ta kutsawa, wa yal'abu su yi ta wasa, su yi ta izgili da ayoyin Allah, hatta yulaku yawmahum alladhi yu'adun, har su gamu da wunin nan da ake musu alkawari, wunin kiyama kenan. Shine ranar za su fita daga kabarin, ji Allah, sira'an, cikin gaggawa. Yawma yakrujuna min al-ajdasi sira'an, ran da suke fita daga kaburbura cikin sauri. In ka ga mutum, ka annahum ila nusubi yufidun, kamar an ɗora masa wani aiki na wahala ne, kamar daga wani aikin wahala ya taso zufa, saboda ya samu kansa wani hali mummuna. Allah ya kare mu. Alladhi khashiyatan absaruhum, za ga fuskokinsu a ranan, za ga shi kaskantaccen fuska, babu anuri, babu farin ciki. Tarhaquhum zilla, saboda wulaganci da kaskanci ya riga ya rufe wannan fuskan. Zalika al-yawm alladhi kanu yu'adun, wannan ita ce wunin da ake musu alkawari, wunin kiyama kenan. Don haka sai ka bar su, za su gamu da wannan rana. Shine yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an. Wannan rana ita ce wunin da makircin su, kaidin su da suke kullawa ba zai wadatar da su da komai ba. Ai la yanfa'uhum kaiduhum wala makruhum alladhi sta'amaluhu fi dunya. Ai la yanfa'uhum kaiduhum, kaidin su ba zai amfanar da su ba, wala makrihim, aka ma makircin su wanda suke aikatawa nan gidan duniya, a wannan wuni ba zai musu amfani ba. Duk wata dabara na mutum to zai ɓace masa wannan rana. Allah zai tambaye su, laula nasarakum alladhi takazu min dunillahi qurbana.
ولولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Na'am. A wannan rana sai laula nasarakum alladhi takazu min dunillahi qurbanan aliha, me yasa iyayen gijin da kuka ɗauka matsayin makusanci kuma bayan Allah, Me yasa yau ba su ba ku taimako ba? Me yasa ba su iya ba ku kariya ba a wunin nan na yau? Allah ce bal dallu anhu, a'a sun bace musu ne, ba ma gansu ba ma. Duk abin da mutum ya riƙe a matsayin abin bauta, to ran tashin kiyama zai neme shi ya rasa, ba zai gan shi ba, sun ɓace. Saboda haka wa zalika ifkuhum, ai kire-kiren ƙaryansu ne kawai suka kirkira nan duniya. Wa ma kanu yaftarun, da abin da suka zamanto suna kirkirowa. Duk wani abin da mutum ya bautawa kuma bayan Allah nan duniya, ai kirkiransa yayi, amma ba abin bauta ba ne. Abin bauta shine Allah. Allah shine abin bauta na gaskiya. Yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. Allah sai yanzu da ƙarya suke imani, gumaka da kuma mutumutumi kuke imani, sannan kuma ku kafir cewa ni'imar Allah al-Islam. Bai dace ba. Don haka a wannan rana duk wannan kaidinsu ba zai amfani da su komai ba, ba zai musu amfani koma nan duniya ba. La yajzi anhum yawmal qiyamati shay'an, ba zai wadatar da su komai ba ran tashin kiyama. Wala hum yunsarun, kuma ba za su taimake su ba, ba za su iya ba su kowane irin taimako ba. Ba mai taimakawa ran tashin kiyama sai Allah. Ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ba ku da koma bayan Allah wani wali, ma'anar walihi majibinci, wanda zai jibince ka, ya nuna maka ƙauna, ya hana a yi maka azaba, babu shi. Haka kuma wala nasir, babu mai ba da taimako idan azaban ya sauka ya ce zan taimake ka, babu, sai Allah. Duk wani duka hannun Allah yake. Don haka Allah sai taimakon ma ba za a ba su ba. Sala ya ce wa inna lillazina zalamu.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Na'am.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Na'am. Don haka Ubangiji ya ce wa inna lillazina zalamu, kuma lalle yana ga wanda suka yi zalunci, kafirai kenan, azaban duna zalik, suna da wata azaba wanda ba wancan ba da aka mata ba. Ai kabla zalika fi dar duniya, suna da wata azaba kafin su gamu da wannan azaba na lahira da Allah ya hambata ɗin nan. To akwai wata azaba na duniya, kamar da Allah ya ce wala nuzikannahum min al'azab al'adna duna al'azab al'akbari la'allahum yarji'un. Za mu dandana musu daga azaba makusanci, azaba na kusa na duniya kenan, duna al'azab al'akbar, banda wancan babban azaba na lahira. Don me ake yin azaba a duniya? La'allahum yarji'un. Azaban duniya yakan sabin a matsayin wa'azi ne, don wayan da aka yi wa su komo zuwa ga imani, don haka ake yi wannan azaba. Amma da ce walakin na aktharahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba sani ba, ba san hikimar da ya sa Allah yake jarabtansu ba da wasu masibu ba.
Nan ce azabar duniya masibu ne da wa'alulu da wasu tashin hankali da sauransu, suna azabar duniya. To da yawa daga cikin mutane ba su sani ba, ai ba su sani ba cewa nu'azzibuhum fi dunya wa nabtalihim fiha bi masahib la'allahum yarji'un. Ba san cewa muna azabtar da su a nan duniya, muna jarabtan su a cikin duniya da masibu iri-iri domin su komo zuwa ga Allah ba. Wa yanibuna, don su mai da al'amari zuwa ga Allah ba. A fala yafhamuna ma yuradu bihim, ba sa fahimta me Allah yake nufi da su, ba sa tunani. Kamar yadda aka ce ruwa baya tsami banza ɗin nan, to haka abin yake. Wannan karin magana aka yake. Saboda haka idan wani abu ya same ka na bakin jiki, to ya kamata ka komo ka yi tunani ne, ka yi istighfari, shi kamata ka yi. Ba a banza ba ne ya same ka. Ma asabakum min musibatin wa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na musiban ji Allah, to ya faru da sanadiyar abin da hannuwanku ya gabatar ne. Komawa ga Allah ya kamata ka yi, ka nemi gafaran Allah. Akwai abin da ka yi da Allah yake jarabtanka, jarabawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko tafiya mumini yake yi, takalmin shi ya tsinke, ransa ya ɓaci, to istighfar ya kamata ya yi. Wani abu kai don haka idan Allah yana son ku da rahamarsa, so sai gaggauta muku azaba nan duniya, kamar yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah ya so shi da rahama, saboda ya samu ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Tama Allah ya ce akasarin mutane ba su da wannan fahimta. A madadin ma ya zarge kansa ma, a shi wani yake hange cewa ya jawo mishi wannan musiba. Kaga nan ma ya jefar da tauhidi gefe guda. Kaga imaninsa ya samu problem kenan nan gurin. A lokacin da abu ya sami ka kana tunani wani ne ya yi shi, shikenan. Kaga ba ka tunanin cewa kai ne ka jawo ma, ka jawo shi ba. Awalam ma asabakum asabatuhum musibatu ko? Na'am.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنا هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله قل إن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Na'am. Allah ya ce yayin da musiba ta faru, ku al'umma musulmi, yayin da musiba ya same ku a yaƙin Uhudu, domin an saukar da aya kan Uhudu ne. Ai su ma kafiran kwatankwacinsa ya same su ai a Badar. To yanzu me yasa abin ya juya da kan kafirai ya koma kan kuma munai? Kultu ma na haza, kuka ce daga ina ne wannan fitin musiban ya samu asali? Kuna mamaki. Allah ya ce ma manzon Allah ya ce daga wajen ku ne, ku ne umul khaba'isin jawo fitinan daga gare ku ne. Kun saba ma umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Shine asalin fitinar Uhudu. Kuma Allah mai iko ne akan dukkan ku. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. So ga lokacin da musulmai suka fada cikin masifa ko daidaikuwan mutane, to ya kamata mutum ya tuba ne, neman gafaran Allah. Tuba shine maganin komai. Kowane annabi suna kuka, suna gaya wa al'ummansu tuba zuwa ga Allah. Annabi Salihu ya ce ma al'ummarsa, laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Don me ba za ku nemi gafaran Allah ba, ya ku mutane na? Sanadiyar neman gafaran Allah, Allah ya ji kanku, Allah ya yi muku rahama. Rahamar Allah da ya yanke tsakaninku da shi, alaka da ya yanke tsakaninku da shi na rahama, sai Allah ya sadar da shi ta hanyar istighfari. Annabin Allah, annabin Nuhu, aka yi ce ma mutanensa, kul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai ce ma lakum la tarjuna lillahi wa kara. Na ce ku nemi gafaran Ubangijinku, domin lallai Allah ya kasance mai gafara ne, mai yawan gafara ne. Idan kuka nemi gafaran Allah ya gafarta muku, to yursilis sama alaikum midirara, zai sauko daga ruwa daga sama, ruwa mai albarka mai yawan zuba, ruwa masu albarka sai za su sauko, wanda za ku samu abinci, ku samu komai, komai ya wadata. Domin ruwan sama shine asalin arziki, wanda in Allah ya riƙe shi ba wanda ya sayi muku shi. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, waye wannan wanda zai azurta ku daga sama, ya zai muku ruwan sama idan Allah ya riƙe shi? In Allah ya hana ta sokowa, babu. Sai a yi muku hadira na aje wani gari a yi ruwan, ko kuma a yi hadira a wani gari a zo nan garin ku a yi musu, inda Allah ya ga dama nan ruwan zai sauka. Sannan wa yumdidukum bi amwali wa banina, Allah zai daɗe ku da dukiyoyi ya yalwanta, ku samu yalwan arziki da kuma ƴaƴaye. Ce wani ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana kasuwanci amma baya samu ciniki, baya samun riba, baya samun kaza. Me matsala ya Rasulullah? Annabi sai ka je ka yi istighfari, ka je ka nemi gafaran Allah, daga samu ciniki. Wani ya zo shi aihuwa yake nema, annabi sai zai nemi gafaran Allah. Komai da ya ce wanda ya zo komai ya ce yana so, annabi sai ya zai gafaran Allah. Sai karanta musu wannan aya, sai ba gan dan wana annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba zai abin da ya gaya wa mutanensa ba, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, sai yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ba abin da yake sa yi wayannan abubuwan da aka ambata sai istighfari, arziki da yaya masu amfani da gonaki da komai, sai ta hanyar istighfari. Don haka idan musibu ya faru ko wani abu ya same ka, to ka nemi gafaran Allah. Gafaran Allah ke nemi. Saboda haka Allah ya ce bal Abin da yake faruwa ga mutane, iz jala anhum ma kanu fihi, bayan an jarabce su sai Allah ya ga dama ya janye halin da suka samu kansu. Adu ila aswaha ma kanu alaihi, sai sake komawa mafi munin abin da suka yi a baya. Allah ya jarabce su. Duk mutanen da aka jarabce su, Allah ya janye wannan musiban, aka kawo musu ni'ima, sai su koma saba ma Allah kuma. Idan ciwon kai ya hadibi mutum, to sai ya zo kusa da Allah, yana warkewa, to gobe zai koma kan barnansa. In mashayin giya ne, lokacin da ciwon kai ya dame shi, ya hakura da shan giya. In mazinaci ne, ba shi ke damunsa ba, ya warke, shine matsalansa. Amma Allah yana ba shi lafiya fa, me zai saka wa Allah da shi? Sabo. Kaga wannan shine halin dan adam. Shi sa sai wa idza rakibu fil barri ko
وإذا ركبوا في البحر وإذا ركبوا في البحر دعوا الله مخلصين له الدين فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Allah ce wa idza rakibu fil fulki, idan suka hau cikin jirgin ruwa, misali suna tafiya cikin jirgi, sai ga jirgi ya igiyan ruwa ya jaji kamar zai faɗi kife, ko wani guguwan iska ya same su suna cikin ainihin jirgin ruwan, jirgi yana tangal-tangal, to kowa zai koma ga Allah. Ko kuma suna cikin jirgin sama, jirgi ya zo sauka, tayan jirgi ya ke fitowa, kaga kowa zai koma Allah ko? Masu kira la ilaha illallah suna yi, masu kira annabi sama kira suna ko baka bane, kowa zai koma tawali'u. Amma da tafi idza najjahum ila albarri, inda muka tsiratar da su zuwa tudu, ko kuma tayan jirgin ya fito aka yi landing safely, idza hum yushriku, sai su koma suna shirka, sai su mai da gwanintan zuwa matukin jirgin, nan suke fara shirka na farko. Da ce ai wannan pilot ai gwani ne, ai ya iya, ya san kan jirgi. Kaga daga nan an fara shirka na farko kenan. An saki Allah an koma kan shirka. Ko kuma idan cuta ya samu mutum, Allah ya yaye masa, sai koma shirkansa. Ka allam ya di'una ko ila durri masat ams, kamar bai roke mu jiya lokacin da musiba ya same shi ban Allah. Kaga ya manta, ya fara bulcewa Allah bayan Allah ya yaye masa fitinan da ya samu kansa ciki. Wannan dabi'ar dan adam ne, amma ba dabi'a na ƙwarai ba ne. Wannan dabi'ar Allah yana zargin dan adam da shi. Amma mumini baya manta, baya butulcewa Allah subhanahu wataala. Sai wasbir li hukmi rabbika ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai haƙuri li hukmi rabbika, game da dokan hukuncin Ubangijinka.
Hakuri dama awa uku ne. Na farko, yin haƙuri akan dokokin Allah, kamar yadda Allah ya faɗa nan. Domin dokokin Allah yana da nauyi, na yi ko bari akwai nauyi, masu nauyi ne. To ka yi haƙuri wajen aiwatar da su, kamar yadda Allah ya ce. Wanda aka ce ka yi, yi gwargwadon iyawanka. Wanda aka ce a bari, ka bar shi gwargwadon gaba ɗaya. Aka nabi ce ko ma nahaytukum anhu fajtanibu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Yace abin da na hane ku game da shi, to ku nisance shi, duk wani haram ko ku bar shi. Amma abin da na umarce ku da shi umarni, to ku yi gwargwadon iyawanku. Shine fatakullaha mastata'tum kenan. Kowa yana jin tsoron Allah ne gwargwadon imaninsa, gwargwadon yadda yake iyawa. Shi yasa imani wani ya ɗarawa wani imani, imani hawa hawa ne. Don haka yin haƙuri wajen dokan hukuncin Allah ɗaya ga cikin haƙuri kenan. Sannan kuma haƙuri idan aka saba maka, don wani ya yi maka laifi, ka yi haƙuri ka yafe masa, kamar yadda kai ma kana buƙata Allah ya yafe maka. Allah tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Kuma ba kuna so Allah ya gafarta muku ba? Allah mai gafara ne mai jin kai. To kai maka yafe ma dan wanka. Wal kazimina al ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Masu haɗiɗiye fushi da suka yi ma masu yafewa mutane, lalle Allah yana so masu kyautatawa. Kaga nau'in haƙuri na biyu kenan. Sai nau'in haƙuri na uku shine yin hukunci da kaddaran Allah. Shine yana da, shi ma yana da girma. Ka yi haƙuri da abin da Allah ya kaddara. Da wannan ne Luqman al-Hakim cikin wa'azin da ya wa ɗansa, wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya, bayan mishi wa'azi akan shirka, ya take masa wa'azi akan kaddara, ya ce wasbir ala ma asabak inna dhalika lamin azmi al-umur. Yace ya kai ɗana, ka yi haƙuri akan duk abin da ya same ka a matsayinka na ɗan adam wanda yake zaune a daurin kasa, kasan da Allah ya halitta, to sai Allah ya jarabce ka. Shi ne mana kaddara, Allah ya nuna nashi iko a kanka matsayinka na kai bawansa ne. Shi ne kaddaran. Kaga in muka yi man da kaddara ba, kada ka nuna cewa Allah bai da iko a kanka kenan. Wannan shine cikon rukunin imani guda shidda. Bayan iman da Allah, da manzon Allah, da mala'iku, da littattafai, da ranar tashin kiyama, an ce ka yi iman da kaddara khairihi wa sharri. Wannan kaddara mai kyau ne ko mara kyau, duk kaddaran jarabawa ne. Don haka talauci ma jarabta ne daga Allah, wadata ma jarabta ne daga Allah. Wani da talaucin zai shiga aljanna, wani kuma da wadatansa zai shiga wuta, ko ba gaba in ya faɗi jarabawa kenan. Don haka yin haƙuri a lokacin da Allah ya jarabce ka, wasbir ala ma asabak. Sai ce wannan shine mafi manya-manyan al'amura.
Iman da kaddara. Malamai suna rubuta littattafai ma kan kaddara shi kadai, ko kuma a cikin rubuce-rubucensu suna kawo babin kaddara, iman da kaddara. Sai kamata mu ringa yin iman da kaddara, kaddaran Allah mu doke shi, mu yadda, mu imani. Don haka Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri da hukuncin ubangijinsa, fa innaka bi a'yunina, domin kai kana kan idonmu, kenan kana ƙarƙashin kulawan mun ji Allah. Bi ma'ana ai isbir ala azahum, ka yi haƙuri kan cutarwansu, kar ka damu da su, kana ƙarƙashin kulawa mun ji Allah subhanahu wataala. Don haka wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, ka yi tasbihi game da gode ma Ubangijinka lokacin da kake tashi. Wannan hina taqum, wasabbi bihamdi rabbika hina taqum, malaman sun yi mishi fassara wajen guda uku. Ka yi tasbihi game da gode ma Ubangijinka, wasu sun ce lokacin da kake tashi yin sallah, aina taqumu ko hina ibtidali sala, lokacin da kake fara sallah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in yana yin sallar nafila yake buɗe sallansa da wannan. Yake cewa subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha gairuk. Kaga annabi yana yakan yi wannan addu'a matsayin addu'an buɗe sallah. Kenan tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji tare da gode maka, albarka ya tabbata ga sunanka. Muhammad Salihu Uthaymin ya ce ma'ana tabaraka ismuk, shi yasa dukkan komai ma dabba za a yanka an ce kamaji sunan Allah, komai za ka yi an ce kamaji sunan Allah. Saboda me? Saboda sunan Allah cike yake da albarka. Don kana neman tabarruki da wannan sunan Allah. Da sunan Allah nake abu kaza, da sunan Allah nake kaza, da sunan Allah nake, kana neman albarka da wannan sunan, domin sunan cike yake da albarka, albarkoki. Kuma girman ka ya ɗaukaka, babu wani abin bauta koma bayanka. Saboda suna cewa hina takum dinan shi lokacin da ka tashi yin sallah. Wasu kuma suna cewa hina takum, ka tsarkake sunan Ubangijinka lokacin da ka tashi daga bacci. Idan ka farka daga bacci sai ka yi addu'a, ka tsarkake sunan Allah subhanahu wa ta'ala, ka gode ma Allah. Magana na uku, ko kuma lokacin da ka tashi daga majalisi kana zaune a wani wuri, domin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta cewa kafaratul majlis shine subhanaka allahumma ko wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Shine kafaran wurin zama. Zai duba wanda zai zauna a wani wuri, lokacin zai tashi yayi wannan addu'a, face sai an gafarta masa laifin da ya ɗauka wannan wurin. Kaga ya zama kafara majalisi kenan. Saboda haka wannan wasabbi bihamdi rabbika hina taku, Zai iya kasancewa cikin ɗayan ukun nan. Wallahu a'lam. Allah ya samu dace. Allah ce wa minal layl, kuma daga dare, wasabbihuhu, kayi tasbihi, ka tsarkake Allah subhanahu wataala, wa idbarun nujum, a lokacin jujjiyawan tauraro. Na ganin kina ƙarshen suran ko kuma lokaci ya yi ko? Suran ya zo ƙarshe ke. Saboda haka Allah ka ambaci sunan Ubangijinka, ka bauta masa wajen ainihin karanta Alkur'ani da sallah na dare. Kamar da Allah yake cewa wa min al-layli fatahajjid bihi nafilatan laka asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da dare ka yi tahajjud da Alkur'ani, ka raya dare da shi, ka hana idon ka bacci da shi, ka yi kiyamun layl, kumin layla illa qalila nisfahu aw inkus minhu qalila aw zid alayhi warattil qur'ana tartila. Wannan ya zama nafila gare ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zai yi Ubangijinka ya tada kai ran tashin kiyama a wani matsayi abin godewa, shine makamar shafa'a kenan. Manzon Allah yana yin wannan nafilan dare kowane dare, wajibi ne ga Annabi Muhammad sallallahu, farilla ne a kansa. Saboda ran tashin kiyama Allah zai tsaye da shi lokacin zai ceci mutanen farko da na ƙarshe. Wannan ba don ma a mutum mai san ya shiga aljanna ba, ba wannan ceton ba. Wannan ceto zai shafi kowa da kowa, da mumini da kafiri da aljanu da mutane, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da tsayuwa ya yi tsayuwa, mutane suna neman a yanke hukunci, kowa ya san matsayinsa ke. Wanda za a je wajen Annabi Adam ya nuna gaskiya ba matsayin shi ba ne, shi ma ya yi jagora cewa izahabu ila gairi ko sa tafi wajen Annabi Ibrahim, shi ma ya nuna abin da zai hana shi yi wannan tsayuwan a lahira, zai fada matsayin sai ba zai iya ba. So lokacin da ake duniya ya yi kaza, ya yi kaza. Ku tafi wajen Nuhu alaihi salatu wassalam, shi ma zai nuna nashi matsala da yake da shi, ya tura zuwa Musa, Musa zai tura zuwa ga Isa dan Maryam, Isa dan Maryam zai tura mutane zuwa ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ce ana laha, matsayin nawa ne dama. Mu zai je ya yi sujada, Allah ya ce daga kansa, yau ba ranar sujada ba ne. Me yake so an bashi. To kaga wannan shine makama Mahmuda din. Kaga yanzu kowa zai san matsayinsa kenan a gaban Allah, in ma wuta ne, in ma aljanna ne. Allah ya sa mu dace. Amma wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to sunna ce mustahabiya, ana so shi ma ya tashi ya raya dare. Amma ran da bai samu dama yi ba, ba rama zai ba, wannan daren ya kubuce masa ke, ba zama wajibi a kansa sai ya yi ba, amma yana da kyau. Wannan sura ya zo ƙarshe. Kurakuran da muka yi a ciki Allah ya fi mana, abin da muka faɗa daidai a cikinsa daidai Allah ya ba mu ladansa, Assalamu alaikum warahmatullah. Ina ladan?
Shine yayi istighfari yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Na farko dai, kar ya ɗaga murya, ma'ana bakinsa yana motsi, yana kayansa ba tare da ya ɗaga murya ba. Na biyu, ya zamanto ya yi shi shi kaɗai, ba sai an taru da jama'a ana ɗaga murya lokaci guda ana saukewa ba. Ina fata an fahimci wannan. Wannan salo shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sa'annan kuma a duk lokacin da mutum ya tuna da wani zunubinsa, ana son ya buɗi baki ya yi istighfari. An gane ko? Cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Shi kuma tuba shine a lokacin da mutum yake aikata wani laifi, to wajibi ne a gare shi ya gaggauta tuba daga wannan zunubi da yake aikatawa. Malamai suka ce shi istighfari kamar sabulu ne da yake ƙara ado ma mai tsafta. An gane ko? Mai tsafta idan ya daɗa wanka da sabulu sai kaga ya ƙara kyau. Mara tsafta in ya yi wanka da sabulu sai kaga kuma shi ma ya yi dama-dama. To shi ko da yaushe ake yinsa, amma a bisa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Shi kuma tuba wajibi ne a bisa duk wani wanda yake aikata laifi, ya san kaza laifi ne, Allah ya hana, yake aikatawa, to wajibinsa ne maza ya dawo ya tuba, ya daina. Ma'ana tuban kuma ya cika ainihin sharuɗa kamar yadda malamai suka bayyana. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Wannan ƙasa Allah ka zaunar da mu lafiya. Dukkan alkhairi Allah ka sada mu da shi. Rigingimu da fitintinu Allah ka kauda mana. Kowa a nan da bukatunsa na alkhairi ya yi tawassuli da wannan karatu da malam yake mana, Allah ya biya masa. Kowa da abin da yake jin tsoro ya yi tawassuli, Ubangiji ta'ala ya ainihin kauda masa. Akwai marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Akwai wasu rashe-rashe guda biyu da aka yi mana, muna fatan Ubangiji ta'ala ya yafe musu. Akwai ainihin ɗaurin aure da za a je, za a yi gobe in Allah ya kai mu wajejen Jos ɗin nan, muna fatan Ubangiji ta'ala ya sa a yi lafiya a wanye lafiya. Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Malam Ahmad ne za su aurar da kanuwansu ma Malam Yahaya da ya taɓa zuwa ya mana wa'azi a nan, shine zai auri ita yarinyar. Muna fatan Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya sa a gama lafiya. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.